One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Hare-haren Isra'ila sun kashe Falasɗinawa 330 a Gaza. Jiragen yaƙin Isra'ila sun ƙaddamar da sabbin hare-hare ta sama a sassan zirin Gaza, wanda shi ne hari mafi girma tun bayan da ta cimma yarjejeniyar tsagaita wuta da Hamas a watan Janairun da ya gabata. Jami'ai a Gaza sun ce mutane aƙalla 330 ne aka kashe, ciki har da wani babban jami'in Hamas na yankin, Mahmoud Abu Watfa. Rundunar Sojin Isra'ila ta ce Isra'ila za ta ci gaba da kai hare-haren har sai an saki dukkanin waɗanda aka yi garkuwa da su. Isra'ila ta kuma ce ta ɗauki wannan matakin ne saboda Hamas ta ƙi amincewa da shawarar tsawaita yarjejeniyar tsagaita wuta mataki na farko. Habiba Muhammad Ibrahim, One Arewa TV.
Ta zo san
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.